Gaskiya muna cikin wani hali na halin ha'ula'i a halin da muke ciki yanzu a Kankara Local Government, musamman a yankinmu na Ƙetare Ward. Dan an kai matsayin da yanzu kamar gidan Mai Jimina, gidan Duke da gidan Ya'u, gidan Abu Sanni, gidan Ɗan Maye, gidan Daidai, gidan Kwikwiyo, irin su Ɗan Dashire da gidan Tanko, gidan Tulluwa, babu kwanciyar hankali. Ɓarayin nan suna zuwa da rana a ƙarƙashin wani ɓarawo da ake ce Masola, suna ta kashe mana mutane. Kamar gidan Mai Jimina sun yi sanadiyar salwantar rayuka kimanin bakwai a lokacin da suka zo, kuma sun tafi da dabbobi.
Kana magana akan suna zuwa da rana, ina magana zuwa gona to?
Maganar zuwa gona, ni kaina da na je gona na dawo ina cikin gida, gaskiya aka ce ga ɓarayin nan, hankali na ya tashi. Dole na haɗa kayana na tafi Malumfashi. Daga ƙarshe ma dai na ma dai tafi Katsina. Sakamakon zuwa gona da rana yanzu ya zama wani ƙalubale ne babba wanda kowa ɗarɗar yake, domin sukan haɗu da kai a gona ma su kashe ka.
Wannan matsalar ta garkuwa da mutane ta taɓa shafar kai ko wani naka?
Kamar ni, wannan matsalar na biya kuɗin fansa lokacin da aka ɗauki matan ƙannenmu, wanda mun haɗa kuɗi naira 6,700,000. A Opay ne Sakina Hakim na tura 100,000, daga nan ya turo min Access Bank na tura naira 600,000. Sannan ka je hannu da hannu a rumfar kasuwa na Kankara Local Government nan gurin, ni da abokina muka ba da kuɗi a cikin ƙaramin buhu naira 5,300,000. Sannan kuma wannan beba ya ce sai mun je mun siyo mashi mashin. Na je Kano ni da abokina muka siyo mashin naira 1,800,000 muka kai. A hakan ma dai ba su saki matan nan ba, da roƙon Allah cikin izinin Ubangiji matan nan Allah ya sa suka kuɓuta.
Kun kai ƙorafi a wajen jami'an tsaro?
Kafin in je sayo wannan mashin sai da na je wajen DPO, baya nan, muka yi magana da DCO, nake faɗa mai halin da ake ciki, ya ce mun to gaskiya shi ma wannan hidima yanzu ba zai iya ce mun in siyo mashin ko kar in siyo mashin ba. Amma tun da mutane na nake son in je in anso, to in je in bi hanyar da ya kamata in je in taimaki kaina. Sannan su waɗannan mutane 'yan COS ɗin nan su ma mun yi haka da su. Abin da DCO ya faɗa mun daidai da irin wannan abin da suka faɗa mun. Satin da za mu siyo kai aka ce gwamna ya sa doka. Wannan doka da ya sanya mun je mun siyo aka kama mu. Aka dawo da mu nan ofis ɗin su 'yan COS ɗin, shine ake magana, muka ce to a gwamnatance gwamnati bata hana a kama mana mutane ba, bata kare mu daga kidnappers ba, kuma kaga bai kamata dan menene za a ce tunda an ɗaukar mana mutane kuma za a hana mu mu je mu anso mutanen mu, tunda gwamnati ba za ta iya anso mana su ba. Maganar sasancin nan, a daina barin local mutane suna cewa su za su yi sasanci da ɓarayi. Gwamnati ta cire tunanin cewar wai ta kasa ne akan ba za ta, idan ta zo sulhu da ɓarayi tana kallon kaman kasawa ne. A'a, ta yi haƙuri ta shigo cikin al'amarin a yi sulhu domin mu samu maslaha. Dan sulhu na gwamnatin shine sulhu wanda yake ingantacce. Amma
Me yasa ka ce kamar na al'umma kamar baya da sahihanci haka?
Eh, abin da yake faruwa idan an yi sulhu da local su mutane, ma'ana mu talakawa, to ɓarayin sukan shigo cikinmu su zamanto mu ba abin da za mu iya ce masu, za su tafi maƙwabtanmu su je su kaso mutane ko su sato dabbobinsu su zo cikinmu.
Akwai hukumomi kamar shugaban ƙaramar hukuma na Kankara da sauran jami'an tsaro, kamar me suke cewa dangane da halin da kuke ciki?
Na kira shugaban ƙaramar hukumar Kankara a cewar ga halin da muke ciki, ya ce mun to gaskiyar magana lamari ne mai girma, kawai ana saukar Ƙur'ani a masallatai, ana raba abinci, ana abin nan, ana sadaka, ana roƙon Allah ya dakatar mana da wannan lamari.
Ya fi ƙarfinsu kenan?
Yauwa, abin da yake nuna min dai babu wani abin da za su iya yi yanzu a halin da ake ciki.